من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da afuwan 27 ga watan Ramadan, wadda ta yi daidai da ranar 20 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Muna cikin wannan shine wato majalisi na 27 kenan a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Za mu sake karanta, jiya mun karanta aya ta 31, ba mu karasa bayani akan ayar ba saboda ƙurewar lokaci, saboda haka za mu sake karanta ayar ta 31 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah jalla wa ala ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, kuma ka faɗa ma muminai mata su kawar da gannansu, su kawar da idanunsu daga waɗansu gane-gane, wato shine su kawar da idanunsu daga abin da bai halatta su kalle shi ba na daga maza, domin su ma kamar yadda aka ce ma maza su kau da kai daga mata, daga kallon mata da ba su halatta gare su ba, haka mace ita ma ta kau da kai daga kallon da abin da bai halatta gare ta ba na wato maza, su ma za su yi wato kame ganinsu. Wa yahfazna furujahunna, su tsare farjinsu, su ma kamar yadda aka ce na wajen maza, tsare farji ta fuska biyu, su tsare farjinsu da kada su aikata zina na farko kenan, na biyu kuma su tsare farjinsu daga kada su bayyana shi ga wani ya gani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in istata'ta an la yarayannaha ahadun fala yaraha, idan kana da iko kan kada wani ta kowace hanya ya ga al'aurarka, to kada ya ga al'aurarka. To su ma haka mata. To akan wannan akwai matsalar Cewar mace, abin da waɗansu mata yanzu sukan yi na su je wato a yi musu tiyata domin musamman saboda haihuwa don a matse gabansu. Yawanci ana yawan fatawa akan wannan, musamman su 'yan uwanmu likitoci masu irin wannan fatawa, masu irin wannan aikin. To waɗansu gaskiya mafiya yawan malamai fatawarsu shine akan haramcin haka, domin abin da yake tare da shi na bayyana al'aura. Duk wanda zai mata sai ya bayyana al'aurarta, ko mace ko namiji, ko ta mace ce, bai halatta mace ta bayyana al'aurarta ba ga wata mace. Ba za ta bayyana al'aurarta ba sai ga mijinta, tunda Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk, ka tsare al'aurarka sai dai daga matarka ko wadda hannunka ya halatta, wato hannunka ya mallaka. Saboda haka mutum ba zai, mace ba za ta bayyana al'aurarta ba sai ga mijinta. To sai dai a halin larura to za ta iya bayyana shi ga likita. Menene halin larura? Abin da yake alaka da lafiya, wanda in ba ta yi ba za ta iya cutuwa a lafiyar jikinta ko ma ta halaka. To a lokacin nan za ta bayyana shi sawa'un ga mace 'yar uwarta ko ga wadda ba mace ba. Sai dai malamai suna cewa idan mace za ta iya yi to kada ta bayyana al'aurata ta ga namiji. Saboda haka idan za a samu mata waɗanda yake su ne za su karɓi haihuwa, to kada a bari a wato wajen su za a yi ba wajen namiji ba. Haka zalika idan tiyata za a yi mata ko ba haihuwa ɗin ba, wanda ya danganci bayyana al'aurar. To amma tiyatar da za a yi na matse gaba, to wannan sun ce wannan tiyata ce wadda take ba larura ba, tunda ba ta da alaka da ingancin lafiya, ba haja ba, tunda babu wani matsi, babu wata mashakka da take samu idan ba a matse din ba.
Kamar kala akwai matan da irin wannan nasu mai tsanani yana iya ma kashe musu aure. Akwai masu cikin wannan
To za mu zo a rama.
Ƙwarai kuwa.
Akwai suka ce ba haja ba saboda babu wani matsi, babu wani tsanani, saboda haka takmili ne, tahsini ne, abu ne wanda yake dan a dada ƙara, dan mace ta da ƙara armashin rayuwar aurenta tare da mijinta. To abin da yake tahsini baya halatta irtikabul mahzur, aikata abin da yake haramu. Ana aikata haramun ne abin da yake a marhalar daruriya, a marhalar daruri. Domin su manufofi na shari'a mataki uku ne. Akwai ad-daruri, shine wanda yake tsare shi yana daga cikin dole, larura ne a tsare shi, shine addini da rai da hankali da dukiya da mutunci, da nasab da mutunci, na'am, guda biyar, ad-daruriyatul khams. Tsare su shine abin da yake dole. Mataki na biyu shine haji, wato shine wanda yake idan ba a yi shi ba za a shiga cikin takura, za a shiga cikin matsi, za a fuskanci mashakka, za a fuskanci wahala, amma ba za ta kai ya zuwa ga cewar larura ba ce za a iya salwantar da wata maslaha wadda take tsare ta dole ne. Mataki na uku shine tahsini, wanda yake shi babu barinsa, babu wata larura, wato babu abin da zai kubce wa mutum na maslaha ta dole, babu kuma wata mashakka, ba wani tsanani, sai dai kawai zai zama kan cewa mutum abin da yake zai yake so ya samu na gishirin rayuwa ba lallai ya same shi ba. To ana halatta aikata abin da yake haramun bisa larura. Abin da yake ku haja, abin da ku yake haja in ba ta zamanto haja mai gamewa ga baki ɗaya ba, ba a haramta haramun da ita. Ballantana tahsini, tahsini kam shi san ba a canza hukunci saboda shi. Saboda haka malamai suka kawo wannan fatawa. To amma kamar yadda ake cewa akwai waɗansu wanda wannan zai iya kaiwa ya zuwa ga ya kashe musu aure. Rashinsa zai kai ya zuwa ga kashe musu aure. To a nan wajen sai a tsaya a duba abin da zai kai zuwa ga kisan aure, laruri, daruri, wato yana daga cikin daruriyat ko kuma yana daga cikin hajiyat. A zahir yana daga cikin hajiyat, baya daga cikin daruriyat.
Duk da yake dai ba takmili ba, duk da yake ya fice tahsini takmili, ya kai ya zuwa ga haji buƙata. To ba a shi ma ga irin wannan ba a halatta daruri domin ya zamanto kan cewar ba a halatta aikata haramun saboda alhaji, saboda abin da yake na buƙata, musamman kuma da yake akwai waɗansu hanyoyi da za a iya bi. Za a iya bi waɗansu hanyoyi, ba lallai hanyoyin da zai zamanto an bayyana al'aurar ba, ta ɗauki waɗansu magunguna. Saboda haka in dai ba dai ya ayyana ba da zarura, bai halatta mace ta bayyana ta yaye al'aurarta ba. A bisa wannan ayar Allah ya umarnin kan cewa mata su tsare wato farjinsu. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adonsu. Ado shine wato abubuwan da yake kyautata halittar mace da kuma yake kyautata da kuma wanda za ta yi daɗa ƙara kyautata wato manzarinta, mazharinta, yadda take bayyana. Illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana a gare ta. Kamar yadda muka ambata jiya, akwai tafsiri biyu na sahabbai. Tafsirin Abdullahi bin Mas'ud shine abin da yake bayyana da gare ta shine wato tufafinta, wato hijabin da za ta ɗaura ta lulluɓe kanta, ta lulluɓe kayan da ta yi ado da shi, to wannan babu laifi ta bayyana shi. Saboda haka a bisa wannan dukkan mace, a bisa wannan kaulin na Ibn Mas'ud wanda yake shine riwaya mashhuriya a mazhabar Imam Ahmad, mace ba za ta buɗe ko ina ba sai dai kawai idanta yanda za ta iya ganin hanya, ta lulluɓe kanta ga baki ɗaya, domin wannan kayan da ta sa wanda ya lulluɓe ta shine kaɗai za a iya gani, in ban da shi ba za a gani ba, duk sauran abin zina ne ta rufe shi. Abdullahi ibn Abbas shi kuma ya ce alwajhu wal kaffan, fuska da tafin hannu shine wanda yake ma zahara minha, domin abin da ake nufi da ma zahara minha, abin da yake bayyana daga gare ta shine wanda yake a cikin rufe shi akwai mashakka, akwai tsanani. Idan mace za ta lulluɓe hannunta, to akwai mashakka gare ta wajen taba abubuwa, wajen karɓan abubuwa, wajen yin ayyuka. Idan za ta rufe fuskarta, haka zalika shi ma akwai hali da zai zama kan cewa akwai mashakka a gare ta. To saboda haka ya togace fuska da tafin hannu, wanda ita ce riwaya ta biyu ta mazhabar Ahmad, kuma ita ce mazhabar Imam Malik, kan cewa mace za ta rufe jikinta ga baki ɗaya banda fuskarta da hannunta. Kuma abin da yake ƙarfafa wannan riwayar ta Ibn Abbas shine hadisin Asma, cewa wata ran Asma binta Abi Bakar ta shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da tufa wanda yake mai shara-shara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya Asma, idan mace ta kai munzalin haila baya halatta a ga wani abu na jikinta illa wajhaha wa kaffaiha, sai fuskarta da tafukan hannunta. To wannan hadisin waɗansu hadisi ne wanda yake na da rauni, amma raunin nasa bai mai tsanani ba ne, in qita yasir ne, to kuma yana da shahid. Hadisi ne, hadisin Aisha ne a cikin Abu Dawud, yana da shahidi daga hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, kamar inda Sheikh Al-Albani ya inganta hadisin a Jilbabil Mar'atil Muslima. Saboda haka wannan ya ƙarfafa mazhabar Abdullahi ibn Abbas. Kuma ganin cewar to abin da yake ƙarfafa ita kuma mazhabar Ibn Mas'ud shine matan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke, suna rufe har fuskar su. Kuma Aisha radiyallahu anha haka ta sifanta matan Ansar cewa wato suna lulluɓe, wato yayin da ayar hijabi ta sauko sai suka lulluɓe jikinsu suka zamanto kamar wato hankaka, saboda sun zamanto baki kirin ba a ganin ko ina a jikinsu. To kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke, suna rufe jilbabinsu da fuskarsu, kamar yadda ya zo a hadisin Safwan cewa yana yin istirja'i sai Aisha sai ta rufe fuska, sai ta lulluɓe kanta da hijabi. Kuma abin da ma yasa ya ganta har ya gane ta, saboda ta ga ita kadai ce ta ajiye hijabi, kuma ya kasance ya san kamar ta tun kafin ayar hijabi ta sauka. Wanda mafhumin wannan da ayar hijabi ta sauka, in ba yadda za a yi ma ko ka ganta ka gane ta, inda bai taba ganin ta ba kafin ayar hijabi, ya nuna cewa suna rufe fuskar su. To amma wannan bai nuna kan cewa muta'ayyin ba ne akan dukkan mata, domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna buɗe fuskar su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu inkari ba. Amma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ɗauki abin da yake shine al-afdal, mafi fiko, wanda yafi fifiko kuma wanda yafi tsarki, shine suke lulluɓe hatta fuskar su. Amma sauran matan muminai Ba dukkansu ne suke lulluɓe fuskarsu ba, domin kamar a hadisin Bila, a hadisin Ibn Abbas, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hudubar idi ga maza, sai ya taho wajen mata su ma ya musu huduba. Yana tare da shi akwai Bilal, ya ce musu ku yi sadaka. Sai suka Bilal ya buɗe rigarsa suna jefa a wato gwalagwalansu, ɗan kunnensu da sauransu a ciki suna sadaka da shi. Har sai wata mace wanda Ibn Abbas ya sifanta ta safa'ul khaddain, wato wata mace mai irin baki-baki a fuskarta, wato kamar irin abin da ake ce ma 'yan kurajen nan masu baki, pimples, har ya sifanta ta. To kuma a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi, ga Bilal, ga shi kansa Ibn Abbas. Haka zalika hadis, to kaga fuskar ta a bayyana take, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce ta ta rufe ba. Kuma wannan qat'an bayan saukan Suratul Nur ne, dan Suratul Nur farko saukanta a farkon shekara ta farko ce ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika a Hajjatul Wada, kamar yadda ya zo a cikin Almuwatta, wata mace ta zo tana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fatwa a daidai Jamratul Aqaba wajen jifa. Yana ɗauke, yana kan raƙuminsa, Fadl ibn Abbas dan baffansa yana goye a bayansa, yana bayansa. Shi kuma lokacin Fadl dan saurayi ne, kuma ya matar yadda aka sifanta ta kyakkyawa ce. Sai shi ma kuma Fadl ana faɗan wato kyan kamarsa, sai ta ƙura masa ido, shi ma ya ƙura mata ido. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya, ya sa hannunsa ya juyar da kan Fadl kada ya kalle ta, ya kalli ɗaya gefen. Sai sake komawa ya kalle ta, ya sake kama kansa ya juya shi kan ya kalli can. Kaga bai ce wa matar ta rufe fuskar ta ba, bai ce wa matar ta rufe fuskar ta ba, bal sai ya juyar da fuskar Fadl da kan cewa shine zai gaddul basar, shine zai kawar da idan da ganin da idanunsa. To wannan ya nuna cewar wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikirarin mace ta bayyana fuskar tata, domin fuska ba ta daga cikin al'aurar, tana daga cikin illa ma zahara minha. Kada ta bayyana adanta, fuska ado ce, illa ma zahara minha, sai abin da yake bayyane. Saboda haka daga cikin abin da yake bayyane din shine fuska da tafin hannu. Amma kafafu, to a mazhabar Malik zahrul qadamain, bayan kafa ba ciki ba, shine wajibi mace ta rufe shi, musamman a cikin sallah, wato a cikin sallah da ma kuma ma ba a cikin sallah ba. Zahrul qadamain, wato saman tafin, saman kafa shine abin da za ta rufe. Saboda an tambaye Ummu Salama, ta tambaye Annabi, an tambaye ta cewa mace za ta iya yin sallah tana sanye da doguwar riga da mayafi naka, sai ta ce na'am, idan doguwar rigar tana da tsawo za ta rufe saman kafarta. To saman kafa shine al'aura, amma bayansa saboda mashakka shi ba zamanto al'aura ba hatta a cikin sallah. To sannan Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna, su buga wato su janyo mayafansu na kansu ala juyubihinna akan wuyan rigunansu, wato shine su rufe karankamar kirjinsu da wuyansu. Wuyan riga sun kasance suna yin sa mai faɗi domin ya zamanto cewa hatta ƙirji ya bayyana. In aka sanya mayafin sai a jefa shi ta baya lokacin jahiliya, sai ya zamanto ba a rufe ƙirjin ba, kuma an yi wuyan rigar mai faɗi, kamar dai yanzu yanda teloli suke yi. Teloli suna da plan iri-iri wanda za su fito da wurare masu fitina na mace a style ɗin ɗinki sabo wanda za a yi. Kuma idan aka yi yinsa ba laifi ba ne. Saboda haka har waɗansu suna cewa teloli da suke cin kuɗi haka suna cin haramun. A ba za ka ce ma tela yana cin haramun ba, don watakila in ta yi haka don taima mijinta ado ne. Amma ita matar da aka yi mata haka, to ita ce gashi sai Allah ya ce walli yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su janyo wato mayafansu akan wuyan rigunansu, wato sai su rufe wannan adon da suka yi, wannan low cut din da aka yi kamar yadda suke kiransa, wato su rufe shi. Su rufe shi. Wannan ayar ita ce hujja akan cewa gashin mace al'aura ne, banda faɗan Ibn Abbas da kuma hadisin Asma. Don saboda a wata mun taɓa muhawara ta ilimi, ake cewa wai babu dalili akan cewa gashin mace al'aura ne. Saboda haka mace za ta iya tafiya kanta a buɗe, musamman idan wajen al'adarsu haka ne kamar yadda suke a ƙasashen Turawa. To wannan ayar ita ce hujja akan wannan, domin ayar ta tabbatar da khimar.
Khimar shine abin da yake rufe gashi gaba, yake rufe kai da wuya gabaki ɗaya. To Allah ya tabbatar da shi, ya ce su janyo mayafinsu na ka. Saboda haka Allah ya ikirarin mayafin ka ko bai yi ba? Ikirarin mayafin ka ya nuna kan cewa rufewar gashi matlub, abin nema ne a cikin shari'a. To sannan Allah ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu wanda yake boyayye, wanda ba fuska da tafin hannu ba, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Wato alba'al ma'anarsa as-sayyid, shugaba. Don haka asalin ba'al wato mamallaki. Daga nan ne suka samu mutanen Iraq a lokacin a jahiliya suke kiran gunkin da suke bauta ma Ba'al, wanda Allah ya aiko musu annabi Ilyas, atad'una ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Alba'al wato wanda yake mai mamallaki. To saboda miji ana ganin kamar shi ma ya mallaki matarsa saboda sadaki da yake bayarwa, kamar yadda yake kuma wanda yake da kuyanga ya mallake ta, to sai ake ce masa ba'al. To Allah ya ce libu illa libu'ulatihinna, sai ga mazajen su. Abun nufi a nan wajen mazajen aure, wato su shi wannan a mutum zai iya ganin komai daga matarsa, zai iya ganin komai daga matarsa hatta al'aura. Amma hadisin da ake cewa hadisin Ibn Majah cewa Aisha radiyallahu anha ta ce ma ra'aituha minhu wa ma ra'aha minni, ban taba ganin al'aurarsa ba, bai taba ganin al'aurata ba. Wannan hadisi ne mai tsananin rauni da bai halatta a ruwaito shi ba sai an bayyana tsananin rauninsa. Bal annabi sallallahu alaihi wasallam yana wankan janaba tare da matansa, kuma har su sifanta yadda yake wankan janabar, wanda yake nuna kan cewar wato suna ganin babu laifi a ga tun daga gashi ma wannan nassi ne a cikin Alkur'ani kan cewa kada ɓoyayyen ado kada su bayyana shi sai ga mazajensu. Aw aba'ihinna, ko ga iya, na'am.
Ce kamar amma a cikin mata 'yan uwansu ba.
A cikin mata ƴan uwansu za mu zo su ma, za mu zo cikin mata. Aw aba'ihinna, ko iyayensu, iyayensu maza. Iyayensu maza kada su bayyana, wato za su iya bayyana a wato adansu wanda yake ɓoyayye. To amma shi ma ado wanda yake ɓoyayye ba dukkan wani kowane ado ba, shine abin da yake bayyana galiban, shine kamar dantse, kamar ƙwauri, kamar wuya, kamar gashi, amma banda abin da yake kamar ƙirjinsu, kamar cinyarsu, nan ba za su bayyana ba. Suna cewa waɗansu malamai suna cewa al'aurar mace tare da muharramanta, wato ba da mijinta ba, domin wannan au'a ba ihinna shine jeranta farko na muharramai, shine tsakanin cibiya da gwiwa, tsakanin cibiya da gwiwa. Waɗansu haka suka yi itlaqi, suka ce wannan ita ce al'aura mugallaza ga muharramai. Amma wannan kaga mafhumin wannan kenan mace za ta iya bayyana kirjinta ga muharramanta, wanda yake ko wannan akwai rashin wato killata, rashin kamewa da kuma bayyana abin da yake zai iya motsa sha'awa ko da daga muharrami ne, ko da daga muharrami ne mace ta bayyana wato mamanta a wannan ko da ga muharrami ne bai dace ba. Shi yasa Imam Ahmad fassararsa shine kan cewar abin da yake bayyana galiban shine za ta iya bayyana shi, shine kamar dantsanta, kamar wuyanta, kamar gashinta, kamar ƙwaurinta, amma banda cinyarta da kamar kirjinta. Na. To, au aba'i bu'ulatihinna, jinsi biyu na muharramai shine iyayen mazajensu, wato uban miji, mace, uban miji muharramin mace ne, dan zai iya ganin abin da yake wato a ajinabi ba zai iya gani daga mace ba. Au abna'ihinna, ko ƴaƴansu, wato ƴaƴansu na cikinsu, waɗansu sai ƴaƴansu na cikinsu, wannan ya haɗa hadda jikoki. Au abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajensu, wanda ya haɗa hadda jikokin mazajensu, komai nisan su, domin matsayinsu matsayin ƴaƴa ne. Au ikhwanihinna, ko ƴan uwansu, ƴan uwansu maza su ne ko shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai. Au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu, su ma ƴaƴan ƴan uwansu shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai. Au bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata.
Wannan ku duk an ambace su ne saboda akwai yawan shiga wajen juna tare da su. Mace za a iya kullum ana cikin haɗe. Yanzu mace tana tare da mace tana gidanta, ƴaƴan yatta ko ƴaƴan ƙanwarta idan suka zo, ai ba za su ce, ba za a ce ku zauna, ku je ku zauna a soro ba, kada ku shigo cikin gida, kulle ake a nan gida, ko ba haka ba? Za su shigo wajen uwarsu ce, uwarsu ce. To saboda haka ma aka ambace su. In kuka kula ba dukkan muharramai aka ambata a wannan ayar ba, waɗanda yake akwai yawan cakuduwa da cuɗanya da su, su Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. To wannan to za a ga abin da yake bayyana bisa galibi. Au nisa'ihinna, ko matansu. To wajen nisa'ihinna, wajen matansu, malamai suna taujihi guda biyu. Waɗansu suka ce ne wannan idafar matansu an kawo ta ne kawai domin ƙaidi na lafazi, ba ƙaidi na ma'ana ba. Saboda haka babu ɗaukan hukunci daga wannan kan cewa ana nufin matansu su musulmi, don haka mata waɗanda suke kafirai ba za su iya ganin wato jikin ba za su iya ganin abin da sauran mata za su iya gani na jikin mace ba. Saboda haka mace wadda take ba musulma ba, ba za ta ga gashin mace musulma ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke yawan damun 'yan uwanmu mata da suke zuwa salon, kuma ya zamanto masu aiki a salon ɗin ba musulmi ba ne, su ne suke gyaran gashi. To a zahirin wannan, wanda suka ɗauki mafhumi daga wannan sai su ce kenan mace ba za ta yi haka ba. Kuma wannan shine mazhabar Shafi'i. Mazhabar Shafi'i sun ɗauki wannan ƙaidi na ma'ana. A sauran mazahib, a ko da yake shi ma a mazhabar Shafi'i din wannan tarjihin waɗansu daga cikin malaman ne, amma tarjihin al-Imamul Ghazali akasin wannan ne a cikin malaman Shafi'iyya, cewa wannan ƙaidin Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi ne ƙaidi ne na lafazi, saboda haka babu mafhumi a gare shi. Saboda kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya kimsa mata fajircinta da tsoron Allahnta, ai ya kimsa mata fajirci da tsoron Allah, fa alhamaha alfujur wa taqwa. Amma danganta shi ya zuwa ga nata wannan kawai saboda yadda lafazin ya zamanto ya tafi yana karewa da ha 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 ha, wato balaga ce a kawo, amma ba fiskan ma'ana ba ne, ba ta ma'ana ba ne. Wannan sun faɗa a cikin wannan ayar, kuma haka suka faɗa a cikin wannan ayar. Kuma ɗaya daga cikin hujjojin da ake kawowa shine yayin da sahabbai suka je Sham, waɗanda suke musu unguwar zoma yawanci matan Yahudawa ne da matan Nasara, kuma dole za su ga al'aurarsu, kuma ba a samu wani daga cikin sahabbai ya yi inkari ba. Ko da yake waɗansu suna cewa wannan hukuncin larura ne, ba za a yi amfani da shi ba wajen hali wanda yake ba na larura ba. Babu wani nassi a mazhabar Malik illa abin da aka ruwaito daga Ibn al-Hajj mai Madkhal, wanda shi ma ya tafi tare da ɗaya riwayar ta mazhabar Shafi'iyya na kan cewar wato sai mata waɗanda suke musulmi kawai a su ne za su iya ganin wato mace wadda take musulma. A mazhabar Abu Hanifa ma duk ƙaulan ne, yawanci dukkan mazhabobin za ka samu riwaya guda biyu ce. Wanda idan aka tsaya aka duba, wato idan aka tsaya aka duba illar da suke faɗa, don sun ce illar abin da yasa aka ce ba a son mace wadda ba musulma ba ta ga mace musulma shine za ta iya zuwa ta sifanta ta ga mazan addininsu, ce ai matan nan da kake gani kullum cikin hijabi, ai abin da yasa suke hijabin nan, kai ka ga mace ai sai su, ai matan musulmin nan kaza ne. To wannan kuma sai ya sa irin waɗanda ba musulmi ba su rinka kwaɗayin su ga al'auran musulma. To ai wannan illar, nafsin illar ita suka faɗa akan baffanni, cewar baffanni ba ambace su a nan ba, ‘yan uwan uba da ‘yan uwan uwa. Saboda haka suka ɗauki a bisa wannan suka ce ‘yan uwan uwa da ‘yan uwan uba duk da muharramai ne, amma tunda ba ambace su a wannan ayar ba, su ma ba za su ga ‘yar ɗan uwansu ba, ba za su ga mace wadda take ‘yarsu ba, wato ‘yar ɗan uwansu, domin su ma in suka ganta za su iya zuwa su je su sifanta ta ga ‘ya'yansu, tunda ‘ya'yansu za su iya aurenta.
To wannan kuma alheri ne.
To idan to a'a, kuma ma ai ba bai inganta ba a ce A baffanni da kawunnai ba za su ga wato 'yar ɗan uwansu ba, tunda muharramai ne, tunda muharramai ne. Saboda haka illar da suka faɗa illa ce wadda take wato rusassa, tunda ta rushe a can, to a wajen mata ma za ta rushe. Saboda haka babu wata illa da take nuna wato dalili na haramcin mace wadda take ba musulma ba ta ga mace wadda take musulma. Duk da yake waɗansu sun kafa hujja, waɗansu suna kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kada ya shigar da wato kada ya da matarsa ta shiga ɗakin wanka na mata sai ta sanya zani. To amma zani in ta sanya shi, ai kaga dai akwai abin da dai zai bayyana. To in ku abin nan ɗin nan zai bayyana, kuma dama wajen mata ne, mata ne suke haɗuwa da juna, to dama abin kuma ba a ƙayyade ba kan cewa ban ɗakin ya zamanto na mata musulmai kawai. To wannan hakika hujja ce ma akan wanda suke cewa ba lallai ba ne a matan da ake nufi, da ake cewa nisa'ihinna, ana nufin matansu wato na jinsinsu, ba ana nufin matansu na su musulmi ba, na su muminai ba. Duk da yake damirin a sauran duk yana kuma ya zuwa ga almu'minat ne. To sai ya zamanto nisa'ihinna ai nisa'il mu'minat ba idafa ce wadda take ta takhsisi ba, idafa ce wadda take komawa ya zuwa ga su sifansu, wato matan da suke tare da muminai, ba wai mata muminai ba. Na'am. Aw nisa'ihinna, aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da wato hannuwansu suka damammakinsu suka mallaka, su ne bayi, bayi waɗanda suke wato babu, ba a suranta cewa akwai wata sha'awa tsakaninsu da wato wadda take mallakarsu, saboda bisa al'ada wato su bayi akwai mashakka idan aka ce mace sai ta suturce kanta daga gare su, tunda suna shigowa cikinta, suna shigowa inda take su mata hidima. Kuma yadda a kasancewarsu mallaka ne ga matan, wannan yana sanya wani abu na unfa, wato na ji da kai, da zai zama tokan cewa mace ba za ta sake, ba za ta gansu ba a matsayin wani abu wanda yake zai motsa mata sha'awa. Awi tabi'ina, ko kuma wato waɗanda suke daga cikin maza, su ne masu bunku, wato masu bunku wajen hidimar gida, ghairi ulil irba, ba ma'abutan buƙata ba ga mata, wato wanda yake ba su da buƙata ga mata, minar rijal, daga maza, su ne waɗanda suke kamar tsofaffi, da kuma waɗanda suke wato ba su da sha'awa, an musu dandaka, ko kuma dama can su wato sun zamanto babaye ne, wato ma'ana baba wanda ba shi da sha'awa gaba ɗaya. To su ma babu laifi za su shiga, tunda abin gudu kada wannan sha'awar ta kai ya zuwa ga motsawa. Awi tifl, ko kuma yaro, alladhina lam yadhharu ala auratin nisa, waɗanda ba su kai ya zuwa ga hangen al'auran mata ba, wato fahimtar, wato su gane menene abu a cikin al'auran mace. Wato idan sun ga mace, sun ga kyan jikinta, ba ma za su taba ma kula ba da kan cewa wannan macen tana da wata, ba ruwansu, don saboda ba su gane wannan ba. To kenan wannan tamyiz kenan, don haka ana luran tamyizin yaro. Idan yaro ya yi tamyizi, ya zamanto daga wato yana gana daga yana fahimtar abubuwa na al'auran mata, to sai mace sai ta kaffa kaffa, ta suturce kanta, musamman kuma yanzu a wannan zamani da yara ake nuna musu tsiraici tun suna 'yan ƙanana ta hanyar filafilai da sauran abubuwa. To waɗannan su ne jinsin muharramai da Allah ya ambata. Akwai sauran jinsi da Allah bai ambace su ba, kamar kun ga ba a ambaci baffa ba, am, ba a ambaci khal ba, wanda suke dukkaninsu muharramai ne, amma ba a ambace su ba a nan. Ba a ambaci waɗanda kuma aka haramta ta fuskar shayarwa ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yahrumu minar rada'ati ma yahrumu minan nasab.
Abin da yake haramtarwa daga nasaba yana haramtarwa daga shayarwa. Saboda haka uwa wadda ta shayar da mutum, ɗanta wanda ta shayar da shi muharraminta ne, kamar yadda za ta yi ma ɗanta na cikinta, haka ɗanta da ta shayar da shi zai zamanto zai iya ganin abin da yake na adanta ɓoyayye. Haka zalika ɗan uwanta, wato shine wadda ‘yar uwarta ta shayar da shi, ya zamanto ɗan ɗan uwarta. Ko kuma wanda suka sha nono tare, idan mace ta sha nono tare da ita ba ‘yar mace ba ce, amma ta sha nonon wannan matar, to ‘ya'yan wannan matar sun zamanto ‘yan uwan ita wadda aka shayar, kamar ciki ɗaya suka fito. Saboda haka sun wato hanya ce da shari'a ta bi ta tawassa a da'irar samun alaƙa ta muharramiya, wanda yake ‘yan uwantaka, don waɗansu sai kaga babu alaƙar ta nasaba, amma ta hanyar shayarwa sai a ƙirƙiri wannan alaƙar. Shi yasa kun ga Aisha radiyallahu anha ta ɗauki wata mazhaba bisa rukhsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga Abu Hudhaifa da Salim. Salim baran Abu Hudhaifa ne, yaronsa ne, a gidansa ya taso. Tun yana ɗan ƙanƙani yake gaban matarsa, har ya zo ya yi gemu. Yanda yake shiga wajen matarsa haka ya ci gaba da shiga. Sai matar mai basira da kuma tsoron Allah sahabbai, sai ta je ta sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulallah, ni fa Salim ba na ganin sa illa kamar ɗana, tun yana yaro yake tare da mu. To amma shigowar da yake yanzu gashi yayi gemu, yana shigowa wajena ina ganin wani abu a fuskar Abu Hudhaifa kamar baya jin daɗi, saboda kishi na namiji, ya san cewa wannan ba ɗansa ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta shayar da shi, ai ta tura shi zuwa ga waɗansu daga cikin ƴan uwanta su masu shayarwa su shayar da shi nonansu. In suka shayar da shi sai ya zamanto ɗan ƴar uwarta, shikenan muharramiya ta tabbata. To Aisha radiyallahu anha sai ta ɗauki daga wannan, duk wanda take so daga cikin maza ya rinka shigowa wajenta, sai ta tura shi wajen ƴan uwanta mata su shayar da shi. Shayarwa ba wai ya je kama mama ya sha ba, ba haka ake nufi ba. Ana nufin a matso masa nonon ya sha irin shan da zai kawo muharramiya. Waɗansu suna ɗaukan kan cewar shayarwa tsotsan nonon shine ke kawo muharramiya, har sukan yi fatawa su ce to yanzu ya ke kenan namiji miji ba zai iya tsotsan maman matarsa ba idan yana sha'awar yin haka, saboda in ya tsotsa watakila zai ɗan ji wani ruwa ya fito. To in yi wannan ruwan ya fito shikenan ya ta zamanto muharramansa kenan, aure ya mutu. Aure bai mutu ba. Ai wanda yake shan maman da yake kawo muharramiya shine wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato khams wato la yuharrimul massa wal massatan, wato tsotsa ɗaya da tsotsa biyu ba shine yake haramtarwa ba. Aisha radiyallahu anha ta bayyana cewa shine khamsu rada'atin ma'lumat, sau biyar, wato a ba mutum ya sha shan wanda yake kuma zai zamanto kamar yadda yaro zai sha a ce ya ci abinci. To na biyu kuma ma shine idan mutum babba ya sha nono, wannan za a ɗauka shayarwar da take kawo muharramiya ce. To saboda akwai nassin hadisi da yake cewa a muharramiya shayarwar da take buɗe hanji, ita ce shayarwar da take haramtarwa. Wadda take buɗe hanji ma'ana wadda za ta iya ƙosarwa,
Kamar yadda yaro ke ƙoshi.
kamar yadda yaro yake koshi. Amma babba da gemunsa duk nonon da za a baka na mace a cikin kofi ba zai maka komai ba. To da shi yasa sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi muwafaka da Aisha ba, suka ce a'a, wannan ruksa ce ga Abu Hudhaifa, mu ba za mu ɗauki wannan ba. Amma mazhabar Aisha kenan radiyallahu anha. A shahid da na kawo wannan dan in nuna mana kan cewa shari'a da ta ba da dama ta fuskar shayarwa cewar za ta bayar da muharramiya, za ta kawo haramci tsakanin mace da waɗanda suka shayar da danginta ta wajen shayarwa, don wato a yalwata da'irar alaƙa ta muharramiya tsakanin maza da mata, ba kawai sai ta nasaba ba. To wannan yana da muhimmanci saboda mace idan za ta yi tafiya ta samu wanda za ta yi tafiya da shi wanda yake muharrami.
Domin watakila ta rasa wanda za ta iya tafiya da shi daga cikin 'yan uwanta na nasaba. Amma in akwai shayarwa, to an buɗa mata wannan dama. Kuma Larabawa har yanzu suka da irin wannan, idan suna so in alaƙa ta ƙarfafa tsakanin mutum da abokinsa, to sai su sa a wato matar ɗayan ta shayar da 'ya'yan ɗayan don a samu wannan alaƙa ta muharramiya. To sannan Allah ta'ala ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihin, kada su bugi kafarsu, kada su doka kafarsu domin a san abin da suke ɓoyewa na wato adansu. Wannan shine wato kada su yi abin da yake za su yi nufin su jiyar da motsin wani abu wanda zai motsa sha'awa, domin wani lokaci jin ma ya fi fitina bisa ganin. Jin ya fi fitina bisa ganin. An ce wannan wato shine Imamu Tabari ya ce wata mace ta sa waɗansu wundaye na azurfa, kuma ta sanya wato waɗansu itatuwa tare da wundayen. To in ta wuce wajen mutane sai ta bugi kafarta, sai ta daki kafar da ƙarfi, sai ka ji waɗannan idan suka, sai ka ji idan suka haɗu, sai ka ji suna yin ƙara, sai kowa ya ɗago kai ya kalle ta, dama su take a kalle ta. To sai aka saukar da wannan ayar. Wannan haka a Tabari ya kawo a cikin sababin nuzul. To akan wannan shine malamai suka ce wannan ya nuna hani akan dukkan abin da zai tunatar da mutum da wato abin da yake zai yi wargi da shi, abin da ake wargi da mata da shi, kuma yake motsa wato dukkan abin da yake zai yi ƙoƙari ya gani ko ya ji na daga adon mace, ko kuma wani motsi nata ya gani yaya tafiyar tata take. Saboda haka kaga kenan ma kamar irin coge da mata suke sawa in suna tafiya yana kwas kwas kwas, dama ana yi abin da ake so ka ji daga wannan kwas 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 din, sai ka ɗago ka ga yaya tafiyar take. Daga nan kuma sai wannan ya ja ka ya zuwa ga wato ka ƙura ido akan mace domin ka ga abubuwan da zai motsa maka sha'awa na daga sifar jikinta ko sifar tafiyarta. To wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana, domin a tsarkake zukata, domin kuma a toshe ƙofar kawo barna da ɓaci tsakani. Wanda ga gayin wannan shikenan ba ruwansa cewa wannan macen matar aure ce ko ba matar aure ba ce, shikenan zai kafa kahon zuƙa a kanta. Shi za ka ga mutum, ka ga mace tana cikin gidan mijinta, amma yana ƙoƙari ya ziga ta ta kashe aurenta don wai ya zo ya ce kuma zai aure ta, da ƙarshe ma ba auren nata zai ba, zai yi yana so ne kawai ya yi alfasha da ita. To haka zalika abin da ma mace za ta sanya na turare wanda tana wucewa ƙanshin zai ja hankalin mutane, da kuma malamai suka yi ilhaƙin da wannan, wato mace ce za ta yi rawa a majalisin maza, duk yana daga cikin wannan. Ballantana kuma dama in za ta yi rawar ma sai ta bayyana ma zinar, don yawanci za ta yi rawan ne ba tare da sanya ko ma dama a ce rawa ce wadda take za a ce a wa'annan matan akwai hijabi, kasan waɗansu za su sun ce a masha Allah wa'annan matan sisters ne da hijabi, amma kuma gashi suna rawa a gaban maza. To wannan ya faɗa ƙarƙashin wala yadribna bi arjulihinna li ulama ma yukhfina min zinatihin, da kuma waƙar su ko su yi waƙa. To shi yasa nema Allah madaukakin sarki ce fala takhda'na bil qawl, kada ku karya murya wajen zance, wato saboda a waƙa da kuma zaƙin murya na mace zai iya motsa sha'awa. To sannan Allah ta'ala ya ce wa tubu ilallahi jami'a, ku tuba zuwa ga Allah dukkaninku, ayyuhal mu'minuna, ya ku taron mu'minai, la'allakum tuflihun, wato ku tuba daga dukkan abin da aka umarce ku da wato ku zamanto ba ku yi ko aka hane ku ya zamanto kan cewa kun aikata wannan domin wato a kare abin da yake na jibilla ne na bashariya, tunda an san abu ne wanda yake Allah ya dasa san mace a cikin zuciyar namiji da san namiji a cikin zuciyar mace, saboda haka fitina ne ga juna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce ban bar wata fitina ba ga maza da tafi tsanani bisa mata, kamar yadda ban bar wata fitina ba ga mata, fitina wadda tafi tsanani bisa maza. To saboda haka akwai buƙatar a tuba ga Allah, a tuba ga Allah, saboda a cikin wannan zai zamanto kan cewa akwai wani a dole a yi tuntuɓe, wani lokaci ma a wuce iyaka. To a tuba ga baki ɗaya zuwa ga Allah. Wato wannan ishara ne ga cewa Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe domin ku samu rabauta. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah ya ce wa ankihul ayama, ku aurar da wato mataye waɗanda yake ba su da aure daga cikinku, wato sawa'un zawarawa ne ko budurwai wadda ba su da aure. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuma managarta daga cikin bayinku maza da kuyangunku mata, wato duk in su, wato ku aurar da su. In yakunu fuqara, in sun kasance su wato waɗanda suke yantattu ɗin, su al'ayama ɗin, in sun kasance faƙirai ne, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadata su daga cikin falalarsa. Wato da auren Allah zai buɗe musu ƙofa daga cikin falalarsa, saboda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku haƙƙi ne akan Allah ya taimake su. Wato daga ciki ya ambaci wato annakihul muta'affif, mai yin aure wanda yake dan ya kame kansa, to Allah zai taimake shi. Da kuma almujahid fi sabilillah, da mai jihadi a tafarkin Allah, da kuma wanne ne na uku wanda Ibn Kathir ya kawo hadisin, ya ce na'am, wal mukatib yuridu al-ada, da wanda ya ɗauki kitaba, wato wanda ya nemi a bashi yancinsa daga ya rinka biyan, wato ya sayi yancinsa da kuɗinsa akai akai. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa falala ne, alim masani ne. Wato yalwa, Allah ya sifanta kansa da cewa mai yalwa ne, saboda yalwarsa ya nuna kan cewa ba abin da zai buya daga saninsa. Ana danganta wannan ga sifar zati, ana danganta ta ga sifar aiki. In ka danganta ta ga sifar zati, to tana nufin wajen iliminsa. In ka danganta ta ga sifar aiki, yana nufin wajen wato a ihsaninsa, wajen ihsanin Allah, Allah mai yalwa ne. Wato sai a ba abin da yake bayarwa ba shi da iyaka, abin da yake sai Allah din ne zai. Na'am. Wal yasta'fif.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikaha, waɗanda ba sa samun ikon aure saboda rashin sadaki kuma saboda rashin nafaka ta wato yadda za su ciyar da iyali, to su kame kansu ga barin zina. Ba dan mutum wato ana wato umarnin da Allah ya yi da ya ce a aurar da al'ayama marasa aure, domin an kawo umarce-umarce wanda suka nuna za su takura wato hanyoyin da za su kai ya zuwa ga zina. Domin wannan tsare ido da kuma kamewa na mata kada su bayyana al'aurarsu, wannan duk ana yi ne domin kada a sauƙaƙa hanyar zuwa ga haramun. To idan ya zamanto kan cewar an toshe aikar hata haramun, amma kuma hanyar halal ta zamanto mai wahala, to an yi ba a yi ba kenan. To sai Allah ya kwaɗaitar kan ai aure, saboda wannan gariza ce, sha'awa ɗin nan gariza ce, to sai aka kwaɗaitar kan ai aure. To shi yasa ne ma wato idan mutum ba shi da aure, abin da zai ba shi afaf kamewa shine ya aure. Idan yana da in ya auri mace ɗaya, auren mace ɗaya bata hana shi kalle kalle ba da ƙoƙarin yabi nan yabi nan, kullum yana cikin a waya, kullum yana cikin zance, ya ƙara auren na biyu. Mace ɗaya ba ta katange shi ba. In biyu ba za su isa ba, uku, in uku ba za su isa ba, huɗu. Wannan duk hanyoyi ne na wato a tsabtace rayuwar al'umma. To sai Allah ya ce to waɗanda kuma ba su da hannun dama fa, Allah ya ce walistafif, su kame, su kame. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce samari wanda kuke da ikon aure ku yi aure, ya ce kuma wanda ba zai iya ba fa alaihi bisawm, ya yi azumi. To sawm, azumin shine yake taimakawa wajen istifaf, wajen kamewa ga barin zina. Yani wanda ya mayar da mutum ya zuwa ga to mujahada kenan. Dole sai dai kai yaƙi da zuciyarka, tunda ba a yi ɗan adam akan cewar wato ba zai yaƙi da zuciyarsa ba. Hali da zai zo a ce ɗan adam ba zai yaƙi da zuciyarsa ba, hatta wanda suka samu annafsul mutma'inna wadda take ta nutsu a cikin bautar Allah, ba ta umarta, wato ta zama to mutum ya gama rinjaye a kansa, ai sai da mujahada ake samun wannan, sai ka gwada ka yi ta gogayya. To don haka aka ce su kame hatta yughniyahumullahu min fadli, har sai Allah ya wadata su daga falalarsa, ya zamanto sun samu abin da za su yi aure da shi, sun iya riƙe mata. To sannan Allah ya ambaci kuma a hukunci na tara a cikin wannan aya, shine ya ce walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda suke neman wato kitaba shine wato a rubuta musu takarda alkawarin cewar an ba su damar su sai kansu. To an kasance ana rubuta ta ne, akadi ne, a rubuce ake yi, cewa mutum wato zai a bawa zai biya kimar kuɗi kaza, wato munajjaman, daga kowane fitowar tauraro. To saboda ba sa lissafin su da wata ne, to amma saboda wannan suna rataya shi da fitowar tauraro da tafiyar rana, shi yasa aka kira shi tanjim, wato munajjam, an sanya shi lokaci lokaci. Shine abin da ake nufi da taqsid yanzu da ake bai'ut taqsid, wato kuɗi wanda ake biya akai a hankali a hankali, installmental payment. Shi yasa wanda suke cewa ba su yadda da bai'ut taqsid ba, gashi a cikin Alkur'ani a wannan nau'i ne na bai'ut taqsid, wato wanda suke neman a ba su yanci da su rinka biya a hankali akai akai daga cikin bayinku, fakatibuhum, to ku ba su wannan ku shiga cikin wannan akadi din na warware musu na yadda za su sami incinsu. In alimtum fihim khaira, idan kun san amana ta, in kun san alheri tare da su. Alheri a nan ana nufin amana da iko akan biyan wannan bashi, nau'i ne na bashi. Wannan yana daga cikin manufar addinin musulunci na wato a samar da yanci a cikin al'umma. Duk hanyar da za ta kawo yanci sai aka kwadaitar da ita, da kuma makasudin al'umma na a samu, na maksudin addinin musulunci na a sami yawan 'ya'ya, domin waɗannan bayi su ma idan aka yi musu haka suka sami yanci za su je su yi aurensu. Sannan kuma na abin da ake so na tsarkake al'umma, wato a hana zina, tunda yawanci bayi sau da yawa a can a zamanin da yawanci al'ada ce wadda take a tsakanin bayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yi ma Hindu mubaya'a ya karanta mata wala yaznina, sai ce awa taznil hurra ya rasulullah, ya yar halak, ya ba baiwa ba za ta yi zina ne ya rasulullah, tun zamanin jahiliya. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga cikin dukiyar Allah wadda ya baku, wato shine a ku waɗanda kuka ba su wannan damar su yantar da kansu, to idan ku ba su daga cikin dukiyar Allah, wato abin da za su baku ku rage musu, zuwa ƙarshe in sun zo kawa sai ku ce to je ka an yafe maka. Wannan yafewar sai Allah yake, wannan yafiyar sai Allah ya kira shi bayarwa, domin wanda ka ƙi karɓan haƙƙinka daga wajensa ka yafe masa, kamar ka ɗauko daga aljihunka ne ka bashi. Shi yasa wannan a isqat ana bashi sunan al'ita. Wannan yana da alaƙa da hukunce-hukunce a cikin babin hada-hadar kuɗi ta musulunci a Islamic finance.
Wala tukrihu fatayatikum alal bigha, kuma kada ku tilasta ma ku yangunku mata akan albigha, akan yin zina wanda za a biya su. Zina abin da take nufi a Larabci shine abin da aka yi tsakanin 'ya'ya a ɓoye wanda ba don kuɗi ba. Albigha kuwa shine kilakanci, wato wanda za ka yi zina da wadda ake biyanta. Shi wannan a bayyana ake yin sa. Za a ga masu yin zina ɗin mata a zamanin jahiliya suna sa tuta a ƙofar gidansu, sanannu ne, za su sa har tuta wanda an san cewa wannan gidan abin nan ne. Amma kaga yanzu hatta ƙasashen kafirai ma ba sa barin irin waɗannan gidajen. Hatta ƙasashen kafirai ba sa bari, wato gida da za a san kan cewa wannan na mata ne da suke yin zina ake biyan su. To kada ku tilasta ku yangunku a kan su je su yi zina su samu kuɗi su kawo muku. In aradna tahassunan, idan suna son kamewa, wato musamman in suna son kamewa, wannan ba sharaɗi ba ne, wato ko suna son kamewa ko ba sa so, amma duba da halin da suke yi ne kuyangun, saboda sun san zina haramun ne kuma su ma musulmi ne, suna son su kame, suna son su bauta ma Allah, amma sai ka ga wato a masu su yayin gidajensu su sa su su je su yi don su samu musu kuɗi, kamar yadda abin da ake ce ma pimping, wato pimp wanda yake zai samu mace ya mayar da ita baiwa, ya sa ta tana zina, yana karɓar kuɗi daga wajenta. Yawanci yan human trafficking abin da suke kenan, masu fataucin mutane. Litabtagu aradal hayati duniya, domin ku nemi tarkacen rayuwar duniya. Wa man yukrihunna, wanda duk ya tilasta su akan yin wannan zinan, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. To Allah mai yawan gafara ne, mai gafara ne gare su, mai jin kai ne gare su bayan tilasta su din da aka yi. To sai mu karanta aya ta ƙarshe.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Sannan Allah ya ce to kuma lallai mun saukar da ayoyi bayyanannu, wato masu bayyanarwa, wanda suke bayyana dukkan hukunce-hukunce a gare ku. Wa mathalan, da kuma wato misalai, shine labari mai ban mamaki, shine labarin na Aisha da yanda ya zamanto da misalinsa, min alladhina khalaw min qablikum, daga waɗanda suka gabata daga cikinku, daga wato gabaninku, shine yadda Allah ya labarin Annabi Yusuf da labarin Sayyidatuna Maryam, to labarin Aisha shi ma misali ne gare su, kamar yadda su waɗancan Allah ya barrantar da su, haka ita ma wannan ya barrantar. To Allah duk ya gaya muku a cikin wannan sura. Wa mau'izatan, kuma da wato gargaɗi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, shine gargaɗin da Allah ya kawo a kissar abin da ya danganci zina, da abin da ya danganci kazafi, da abin da ya danganci musamman kissan na Aisha, yadda aka kawo gargaɗi ta fuska daban-daban, ya fi bakwai. Ayoyi sun fi bakwai akan gargaɗi kawai akan sha'anin Nana Aisha. To duk wannan kirari ne Allah yake ma abin da ya sauka na sura zuwa wannan waje, kan cewa duk waɗannan suna ciki. To Allah ya haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.